Ba a mugun sarki sai mugun bafade. So akwai fadawansa, ni a ganina su ne suke hana shi aiki. Su wa'annan wanda suke tare da shi ba sa abin da ya kamata da zai sa shugaban ƙasa ya yi abin da ya kamata. Ko sati da ya shige ai na yi magana nake cewa ba a taimakawa shi shugaban ƙasa Tinubu ya yi abin da ya kamata. President Tinubu, kar ka bi abin da mashawartan nan naka suke don ba sa baka shawara mai kyau yadda za ta kula da talakan. Mutane ne wanda suke tabbatar da lallai ba yi aiki yadda ya kamata ba. Amma ni na sani nan gaba kaɗan ya ji maganganun da ake yi kuma zai abin da ya kamata a yi don a gyara tafiyar nan zuwa 2027 kamun zaɓe. Don haka kowa yanzu aka ce jiki magayi.
Nan da 'yan watanni ma za a fara kaɗa gangan siyasa. Sanata zai ƙara takarar sanata ne, a'a zai takarar gwamna ne, ko shi ma zai tsallaka ADC ne?
Ni dai ɗan APC ne, ba zan tsallaka APC ba. So batun a aje wata jam'iyya ba ta taso ba. So a nan gaba abin da za a yi wannan kuma hukunci ne wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba zan iya ce komai ba yanzu. Daga Allah sai mutanen Taraba su ne za su aiwatar da abin da za mu yi nan gaba.
To idan muka dawo matakin ƙasa, tunda har yanzu kana jam'iyyar APC kuma kana ganin abin da ke ta faruwa, wasu na ta faɗi tashi, wasu ma sun koma wasu jam'iyya, wasu na ƙoƙarin sauya gwamnati. Ka gamsu da rawa da gwamnati mai ci ƙarƙashin jagorancin shugaba Tinubu take takawa?
Ban gamsu da wannan ba. Ko sati da ya shige ai na yi magana nake cewa ba a taimakawa shi shugaban ƙasa Tinubu ya yi abin da ya kamata. Mutane ne wanda suke a tare da shi wanda suke tabbatar da lallai ba yi aiki yadda ya kamata ba. Amma ni na sani nan gaba kaɗan ya sa kunnensa ya ji maganganun da ake yi kuma zai abin da ya kamata a yi don a gyara tafiyar nan zuwa 2027 kamun zaɓe.
Ba a taimaka mashi ta wani ɓangare?
Well, abin da nake nufi aka ce ba a mugun sarki sai mugun bafade. So akwai fadawansa, ni a ganina ba sa abin da ya kamata da zai sa shugaban ƙasa ya yi abin da ya kamata ba. Misali, ran da aka rantsar da shi ya ce ya cire subsidy. Ni a ganina wannan mutane ne ba su ba shi shawara yadda ya kamata ba. Da sun ba shi shawara yadda ya kamata da zai ce okay, bari in zanna sai na yi ministoci na, sai na yi kaza da kaza, sannan in zanna mu yi shawara mu tabbatar da kuma abin da muka samu a ƙasa. Don lokacin da aka rantsar da shi ai bai san abin da yake ƙasa ba. To don haka mutane ne wanda suka ce a President Tinubu da Allah ka ce ka cire subsidy. Sabili da wannan kawai zai ja don mutane da yawa suna ce ai subsidy ɗin nan cin hanci da rashawa ne. A gyara cin hanci da rashawa wanda yake cikin subsidy, ba wai a cire subsidy ba. Da aka cire subsidy wani amfani mutanen mu suka samu? So ni a ganina hanyar da suka ɗauka na gyara tattalin arzikin Najeriya, da sun ɗauki wata hanya daban da yanzu mun shige nan. To shi yanzu dole ne a zanna a duba. Shi shugaban ƙasa yana jin maganganun mutane, talakawa da suke shan wahala da sauransu yana ji. In yana ji okay, me yasa ba zai zanna da wannan ba? Su ne suke hana shi aiki. Su wa'annan wanda suke tare da shi. Don haka an kusa zaɓe, don haka kowa yanzu aka ce jiki magayi. Kowa zai zanna ya ce President Tinubu ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Kar ka bi abin da mashawartan nan naka suke don ba sa baka shawara mai kyau yadda za ta kula da talakan.
Kai ka fito daga jihar Taraba, ga shi gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas shi ma ya koma jam'iyyar APC. A matakin ƙasa dai da ma jihar wasu na ganin ci gaba ne, sai dai a gefe guda wasu na ganin kamar ku za a maishe ku 'yan amshin shata ko kuma kun tura moto za ta buɗaɗe ku da hayaƙi. Menene matsayarka?
Ai don su wa'annan gwamnonin sun gamsu da yadda ita jam'iyyar APC take bunƙasa a Najeriya. Shi ya sa mu zuwansu mun marabce shi kamar yadda na marabci Senator Emmanuel Bwacha lokacin da ya zo. To ai wannan ƙari ne a gare mu. Don haka ba wata za a zo a ƙwace wani abu daga gare mu. Don mu ma muna zanne muna jira mu zanna muyi magana da su mu tabbatar da wa'anne ne za a sa a cikin wannan structure na APC a Taraba daga gunduma har da local government har da jiha. So ban ce wani abu ne wanda zai tayar da hankalinmu ba. Mun saba yin wannan kuma za mu zanna da shi mu tabbatar an yi wa kowa adalci. Ai abin da nake gani wato gwamnan bai zo da niyyar zai ɗora wa kowa abin da ba zai iya yi ba. A jam'iyyar APC kuma yanzu tun shekarun da suka baya sun ga yadda abubuwa suka faru. Ban ce ita jam'iyyar APC za ta yi kuskuren da ta yi a baya ba.
Don haka ai wancan lokacin ita ce ta yi kuskure, ba ma Emmanuel Bace ba, ita jam'iyya ita ta yi kuskure. So tunda ta yi kuskure kuma muka yi ƙoƙari mu gyara wannan kuskuren ta taƙi, muka ce to shikenan, ai za mu nuna wa ita jam'iyya mu muke da mutane a Taraba. Ba wai a zo kai a ɗora mana mutum ko muna so ko ba ma so ba. Mu wannan gwamna mun ga kwantar da kai ne, mai so a zaman lafiya ne, mai so a sasanta da shi ba, mai son dai lumana. In za ka gani tun da ya zo ai irin hare-hare da ake kai wa juna ya ragu, kuma tsohon soja ne ya san amfanin zaman lafiya a ƙasa.